Tafsirin Qur'ani mai girma a wannan wata mai albarka na Ramadana. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a watan Ramadana, hijira shekara ta 1442. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara kaskantar da kai da miƙa kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu, ya ji kan ƴaƴanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan dukkan waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala idan namu ta zo, Allah ya mana baiwa da ƙarshe wanda yake mai kyau. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da kaskantar da kai zuwa gare shi da ya gyara mana shugabanninmu, ya kuma kyautata tarbiyyar talakawanmu. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi, sai a fara da su. Okay. Akwai tambayoyi ko nawa? Guda biyu. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To, a cikin dai kafofin watsa labarai da suke isar da tafsiri, an samu ƙarin yau na 66. Shine Voice of Nigeria, Ikoyi, Lagos.
Allah.
Wanda ya ɗauki nauyi shine Alhaji Saminu Ibrahim. Daga ƙarfe 3:30 zuwa ƙarfe 4 insha Allah ta'ala na yamma. Allah ta'ala ya biya shi da gidan aljanna.
Amin.
Sai tambayoyi ɗin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta, malam, menene hukuncin mijin da yake da cuta wadda za ta iya cutar da iyalinsa, wato HIV AIDS? Ita kuma matar ba ta da shi, kuma shekara 5 zuwa 8, kuma ya iya sake ta, ta je ta yi wani aure, saboda yana gadaran sakin a hannunsa take, a hannunsa yake ne ko? Ba take ba, ita shika ai namiji ne. Wannan ba don kada ya tsokana ba zai ce wannan hausan garin wasu ne a nan. Ya taɓa ce mun kai Qur'ani nan tana da kyau, na ce ha ba Qur'ani tana da kyau. Ai shi Qur'ani namiji ne. Kan matsalar ma'aurata ɗaya na da HIV AIDS ɗaya bayi da shi. An yi wannan tambaya zuwa ga malamai na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya. Sai suka wakkala tambaya ɗin zuwa ga likita sunansa al-Doktor Abdullah Al-Haqil, wanda yake shugaba ne na ɓangaren kula da cututtuka na Jami'atul Malik Saud, wato Jami'ar Malik Saud da ke Saudiya. Sai ya ba da amsa akan fahimtar ta likitanci, sai malaman suka ba da fatawar a cikin Jaridatul Watan a bugu na 552 a shekara ta 1422. Abinda suka faɗa shine cewa aure na farko yana halatta a yi aure in akwai yarda tsakanin miji da mace, ya halatta a yi aure a zauna ba tare da an kusanci juna ba. In akwai kusanta, ɗaya na da HIV AIDS ɗaya bayi da shi, a zauna a yi mu'amala ta aure babu shamaki, wannan haramun ne don yana iya cutar da lafiyayye. Kuma shi addinin Musulunci ya zo da tsarin ya kare lafiya da mutunci da jinin kowa da kowa ne. So kula ga wannan, yanzu idan aka ce su zauna a haka su ci gaba da mu'amalar aure babu wani kaidi, to a nan zai zama haramun. Don shi iya da cuta, kuma wannan cutan ba a buƙatar ita ta kamu da shi. Amma kaddara ta ce ni na amince zan zauna da kai, kuma bukatuwa ta ɗan adam na haƙura da ita. Shi ma ya ce ya amince zai zauna da ita, bukatuwa ta ɗan adam ta haƙura da shi, shi ya haƙura. Auren yana ko baya nan? Magana mafi inganci aure yana nan. Wannan malaman suka ce me yasa auren yake nan? Suka ce to misali a samu yaro ƙarami ɗan shekara 7 sai a ɗaura masa aure. Auren ya yi ko bai yi ba? A Musulunci ya yi. Balaga ba sharaɗin ɗaura aure ba ne. Ko da ku bai da buƙatuwa an yi auren, shi auren ya yi, amma za a iya jinkirin mu'amala sai lokacin da shekarunsa suka kai. Saboda shi ɗaura aure babinsa daban. Mu'amala kuma ta aure.
Sai suka ce to idan auren yaro ya halatta, to bai kuma yiwuwa ka haramtar da yin auren ma'aurata guda biyu in sun amince su zauna a cikin wannan halin ko da ku babu mu'amala ta aure. Na biyu suka ce kuma malamai sun yi fatawa da cewa mutumin da ke bakin gargara zai rasu, maybe minti 2 zuwa 3, sai ce abin aure, sai wata ta amince, sai aka daura auren. Bayan minti 2 ko 3 sai ya rasu, auren ya yi ko bai ba? Ya yi. A musulunci ya yi. So kula ga wata, sai suka ce in akwai irin wannan cuta, idan miji da mace suka yi yarjejeniya, saboda kai ka kamu da cuta ni ban kamu ba, zan zauna da kai kuma babu wata damuwa, buƙata na haƙura da ita, mu zauna a matsayin miji da mata, aure yayi. In kuma ta ga ba za ta iya haƙuri da shi ba, tana da buƙatuwa kuma rashin mu'amalar auren zai jefa ta a halaka, to a nan ya halatta ta nemi shika a hannunsa kamar yadda ta nema, shi kuma ya amince ya sallame ta, matuƙar ya tabbatar uzurin ta iya da kyau. Ai ba ta ƙi shi ne don wani abu, ta ƙi shi don wata cuta ne, sannan tana da wata buƙatuwa da kuma shi a wannan halin ba zai iya biya mata ba. Suka ƙara da cewa ana iya aiki tsakanin magidanta namiji da mace da kwaroron roba a wannan hali. Yana rage hatsarin kamuwa, amma bai iya gusarwa duka. Shi ne gaskiyar magana. Don duk yadda yake da inganci, wata ran yana iya bulewa. To idan ya bule kuma, komai yana iya faruwa. Mafhum? Tayyib, ina fatan idan mijin ya ji, wakilan miji da waliyan mata za su zauna a duba menene maslaha a kare mutunci da lafiyar kowa, ya zama ana ganin mutuncin juna nan gaba, shi zai fi dacewa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Tambaya ta, idan mutum ya samu zama tahiya a sallar Juma'a, shin azahar zai yi ko kuma raka'a biyun zai yi? Wanne ne fi dacewa? Ai yana faruwa gare ku, ya kuke yi? Kowa shi da kaka ake yi ko? Raka'a huɗu zai yi ko biyu? Wasu sun ce huɗu, wasu sun ce biyu. Ikhtilafukum ikhtilafu man qablakum. Saɓanin ku kuma shine saɓanin magabatan ku. Yadda suka saba haka kuma a ba da amsa kuka yi ne kuka saba. Mafhum? Tayyib. Wannan saɓanin su shine saɓanin ku. Magana mafi inganci cewa raka'a huɗu zai yi, malamai sun fi yawa akan haka. In ka duba cikin Al-Majmu' na Imam Nawawi rahmatullahi alaihi, mujalladi na 4, namba na 522, ya kawo hadisi muttafaqun alaihi wanda Imam Bukhari rahmatullahi alaihi ya kawo a hadisi na 580, da cewa manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce, man adraka raka'atan min as-salati faqad adraka as-salata. Dukkan wani wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, to ya samu sallah. Duk wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, na'am, yayi ne, ya samu sallah. Mafhumul mukhalafa, wanda ya samu ƙasa da raka'a ɗaya ba, bai samu sallah ba. Wannan yasa ko da hadisai da suke kawo cewa idan an tsaye da sallan farilla kada ku tsaye da sallan nafila, Ibnu Usaymin rahimahullah ya ce wannan hadisai ana aiki da su ne, suna da yawa. Wanda hatta akwai littafi musamman da Sheikh Siddiq Manshawi rahmatullahi alaihi, malamin Qur'ani, akan wannan. Ibnu Usaymin rahimahullah yana cewa wannan hadisai suna bayani ne akan ga wanda bai samu raka'a ɗaya ba. Ka fara sallan nafila, ba ka yi ruku'i ka ɗago ba, sai liman ya kabbara farilla, wajibi ka bari. Sai ce amma idan har ka riga ka kulla raka'a ɗaya, to za ka iya yin gaggawa ka kammala nafilan ka zo ka bi farilla. Me dalili? Ce wannan hadisi na Bukhari na 580, man adraka raka'atan min as-salah faqad adraka as-salata. Yace kana riskar raka'a ɗaya, to ka riga ka samu sallah. So da wanda bai samu raka'a ɗayan ba, to shine zai yanke sallar sai da an zai da farilla. Wannan fahimta ta sani, Allah ta'ala ya gafarta masa ya ji kansa. So magana mafi inganci da tafi ƙarfi shine cewa raka'a huɗu shi ya fi tabbatuwa da cewa za a yi dan baka samu ruku'i ba. Amma inda ka samu ruku'i na raka'a ta biyu, to nan insha Allah ta'ala baka da matsala, sai ka ƙaro raka'a ɗaya, sai ka zauna ka yi tahiyar ka, sai ka sallame. Mafhum? Tayyib, wallahu ta'ala a'lam. Na'am. Za mu tashi yau darasi na shida insha Allah ta'ala a wata na Ramadan, hijira shekara ta 264. Wato shi a rama magana yake kasa kasa, amma ya buɗe maka sautin Qur'ani sai ka ji abun da daɗi ko?
Allahu Akbar.
Yasa shi karatun sa ya fi taɗin sa daɗi. Sai ka ga wannan ai daraja ce. Bismillah ar-rahman ar-rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس، كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani, la tubtilu sadaqatikum, kada ku ba da sadaqo'inku, bil manni, da yin almannu, mutum ya wuce kana masa gori bai sani ba, wal adha, ko ka riƙa masa cutarwa ido da ido akan alherin da ka masa, kallazi, kamar wanda yunfiqu, yake ciyar da malahu, dukiyarsa, ri'a'an nas, dan yi wa mutane riya, wala yu'minu billahi, bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, kuma bai yi imani da ranar ƙarshe ba. Fa mathaluhu, misalinsa, ka mathali safwanin, kamar misalin fadakin dutse ne, alaihi turabu, wanda kan wannan katon dutsen akwai ƙasa, fa asabahu wabilun, sai aka yi mamakon ruwa akan wannan dutse din, fatarakahu salda, sai ya wanke ƙasar da ke kan dutsen gaba ɗaya. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da ikon wani abu da suka aikata. Wallahu la yahdi al-qawma al-kafirin, Allah bai shiryar da mutane waɗanda suke kafirai. Allah ta'ala ya shirya da mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'a da kuka yi imani. Kamar yadda muka saba faɗa, Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yana cewa Allah ta'ala bai kira masu imani da wannan suna sai dan umarni ko dan hani. Za ka yi ce idza sami'ta Allah yaqul ya ayyuhal ladina amanu, idan ka ji Allah yana cewa ya ku masu imani, ana karanta Qur'ani, Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ke cewa to ka ba da kunnen ka wurin. Saboda me? Saboda ko umarni za a maka ka aikata, ko hani ne za a hane ka ka hannu. Mafu Tayyib, don haka a nan Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. A duk wani title da Allah zai kira mu da shi a duniya, babu wanda ya kai wannan daɗi. Shine ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Ba mu da wani sunan da ya kai wannan daraja. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Me yasa Allah ya kira imani zai ba mu aikin? Shine ya nuna mana cewa wannan imanin da ya ba mu shine zai sa in umarni ne mu yi, in hani ne mu nisanta. Haka in ka zo fassarawa sai ka ce ya ayyuhal ladina amanu li imanikum la tubtilu sadaqatikum. Ya ku masu imani, dalilin imanin kun nan kar ku ɓata sadaqoƙin. Dalilin wannan imanin kar ku da ku ɓata sadaqoƙin. La tubtilu, kar ku ɓata. Sadaqatikum jam'i ne na sadaqatun. Sadaqatun shine sadaka guda ɗaya. Sadaqat wannan jam'ul muannath salim ne, shine jam'in sadakoki. So kada ku yi sadakoki, kai ka ciyar a gina masallaci, ka tona rijiya, ka yi bohol, ka ɗauki nauyin marayu, ka ba wasu scholarship. Duk waɗannan ayyuka na alkhairi da kake, Allah ya ce kada ka bata su. Kuma sai ya kira a jam'i saboda shi ne imani ba sadaka ɗaya yake yi ba. Kullum ya dace zama kana cikin aikin alheri ne gwargwadon abin da Allah ta'ala ya baka ikon yi. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadaqoƙin da kuke yau da gobe. Da me? Bil manni. Wannan ba'un ne, ba'u sababiyya. Saboda me? Saboda abin da za a faɗa shine sababi. Kar ku bata bil manni. Al mannu jiya na yi magana mai tsawo a kai. Shine kayan mutum alheri yana wucewa kana ba da labari, ko ka wuce ka ce kai arama kaga waccar motar ya yi na ba wa Alhaji Abdullahi ita. To kaga bai yi ba. Shi almannu shine mutum ya kura a daka da wani abun da ka masa, kai yana nan yana ga ya burge kai, kuma kana nan kana wani kunce marzani bai sani ba. Shine almannu. Kai alherin, amma duk inda ka zauna sai ka ce to ni na masa kaza ai. Za ku ga yanzu yana ta kaza, yana ta yanki, yana ta kaza, to ai duk mun daure masa gindi. To shine almanu. Allah ya ce kar ku yi wannan. Wal adha, kuma kar ku cutar. Cutarwa shine kai tsaye ga ka gashi kana cewa ba ni na maka kaza ba, ai ni na maka kaza, ai ni na biya ma kuɗin makaranta, ai lokacin da ma baka lafiya ba ni na baka kuɗin asibiti ka je ba, ko ba ni na maka wannan ba, ai ni na maka kaza da kaza da kake nema. To shine al'adha. Shi addini bai yarda da gori ba. Duk abin da kai mutum na alheri don Allah, to ka rufe bakin ka, kar ka tsaya kana gori.
Na'am.
Bil manni wal adha kallazi, kamar misalin wanda yunfiqu, yake ciyar da malahu, dukiyarsa, ri'a'an nas, riyar mutane, ai riyalin nas kenan. Yana yin riya don mutane. Ma'anar riya shine kai wani aiki don wani ya gani ya yaba, ba don Allah ba. Shi yasa idan malamai suna maganar ikhlasi sai su ce ikhlasi shine yabon mai yabo ba zai sa ka ƙara ba, kushewan mai kushewa ba zai sa ka daina ba.
Na'am.
Saboda aikinka na alheri babu ɗan adam a dictionary ka. Kawai in kana yi don Allah kake yi. In duk mutanen duniya suka yabi aikin ba zai sa ka ƙara ba, don ba don su kake ba, don Allah kake.
Na'am.
Idan duk mutanen ƙauyen ku ko garin ku suka ƙi aikin bai dame ka ba, mai dalili? Don Allah kake yi. Matukar aikin da kake Allah ya yarda, to baka da matsala. Don haka ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar wanda ke ciyar da dukiyarsa don riya. Wala yu'minu billahi, bai yi imani da Allah ba, wal yawmil akhir, kuma bai yi imani da ranar ƙarshe ba. Da wannan malamai suka ce a yi sadaka, a yi mannu ko a yi sadaka a cutar, iya nuna cewa wanda ya yi wannan bai da cikakken imani. Wasu malamai suka ce ƙarshen ayar kuma nuna ma gaba ɗaya imanin nasa yana iya lalacewa, don Allah ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Kafirai yake, wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Sai suka ce in ayar ta nuna wani abu, mafi sauƙin abin da ta nuna shine cewa lalle mai yin sadaka ya yi gori ko ya riƙa watsawa kullum ya yi, to in ma yana da imani, imaninsa tauyayye ne. Wannan shine mafi sauƙin hukuncin da za a masa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa mathaluhu, sai Qur'ani ya fara ba da wani, ya ƙara ba da wani misali. Je a rama ya ba mu aya na muhimmancin misali. Wa tilkal amsal nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun, cikin suratul Ankabut aya ta 43. So kaga Allah ya ce waɗannan misalai da muke bugawa babu masu Duk misalin da Allah ya bayar a Qur'ani, zaka fahimci magana ce ta iyaka. Zaka ga akwai hikima, musamman a misalan Allah. Zaka ga sun kama hankali. In akan abin da ya shafi science ne, zaka ga akwai zurfin ilimin science. Shi yasa Allah ya ce fa masaluhu, misalin wannan mutumin da ke sadaka, yayi gori, yayi sadaka, yana watsa labarin duk inda ya zauna, kamar safwan, kamar misalin safwan ne. Safwan shine falakin dutse, a samu dutse ƙato. Mafhum?
Na'am.
In an ce dutse, dutse mai kama da siminti, ba dutse na ƙasa da za ka iya gutsurarsa ba, dutse da ke kama da an yi fulo. Wannan dutse ɗin alaihi turabun, sai aka ɗan zuba ƙasa a kai, kamar ka samu wajen fulo ne mai ɗan gangare, sai ka ɗan zuba ɗan yashi ko ƙasa a kai. Fa asabahu wabilun, sai aka yi wabil. Mafhum?
Na'am.
Kaga fa mathalu ka mathali safwan alaihi turabun. Shi safwan yana ɗaukar dutsen kuma wanda yake an ce falaki shine maɗaukaki. Mafhum?
Na'am.
Dutsen da ya tashi sama, ba wanda yake daidai da ƙasa ba, ya haura. To kaga yana sama kenan.
Na'am.
Mun fahimci hikiman yana sama?
Na'am.
To za mu zo kansa insha Allah. Alaihi turabun, kuma a kansa akwai ƙasa kaɗan. Fa asabahu, sai ya same shi, sai aka yi ne wabilun. Wabilun shine al-mataru shadid.
Na'am.
Sai aka yi ruwa mai yawan gaske ranar, aka yi ruwa marka marka, in ji Bahaushe.
Na'am.
Fatarakahu salda, sai ya wanke dutsen gaba ki ɗaya, babu sauran ƙasa a kansa. To shine kwatankwacin mai sadaka da yake yin gori. Yadda kaga ƙasar nan shine yawan aikin alherinsa, dukkan ƙwayar ƙasa ne shine sadakar da yayi. Amma duk inda ya zauna sai ya faɗa, ni ne wani kaza, ni ne wani kaza, ni ne wani kaza, ni ne wancan kaza, ni ne su wani kaza. To wannan aikin da yake gani kamar ƙasa akan dutse, yana gani adadin ayyukansa ne, amma daga an kwanta gari ya waye sai ya nemi aikin ya rasa. Me faru? Saboda babu lada a aiki. Shine la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Fatarakahu salda, sai bashi gaba ɗaya, ya wanke shi, babu komai. La yaqdiruna, ba su da iko, ala shay'in, akan wani abu, mimma kasabu, daga cikin abin da suka yi na aiki. Waɗanda suka yi sadaka suka yi gori, shin suna da lada? Babu lada. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, babu wani abin da suke da iko a kansa, komai ya riga ya lalace. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewar aiki. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewar aiki. Allah ta'ala ya kare mu daga lalacewar aiki. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So a nan wurin kaga yayi aikin, amma aikin bai masa amfanin komai da komai ba. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ta'ala bai shiryar da waɗanda suke kafirai. Amma kuma ana iya samun wanda yake kafirci kuma ya yi imani da Allah, ko ba a samu? Da za ka yi ka haɗa abin da yake faruwa a zahiri da wannan aya ɗin, tunda Allah ya ce bai shiryarwa, kuma ana samun waɗanda suke samun shirya ɗin. Ya za ka haɗa tsakanin su, tunda Allah ce bai shirya kuma ana samun wasu na shirya, kuma maganar Allah gaskiya ne, babu kuskure a cikinta?
Na'am.
Akwai wanda zai bani ansa? To ga arama da kuma microphone. To bismillah, bari mu gani.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون.
Na'am.
ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Kaga ɗan gari a Qur'ani. Wannan zai zama cikin suratu Yunus aya ta 96 da 97. Muhallu shahid abin da arama ya kawo kuma yayi munasaba da wannan shine Allah ta'ala ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna. Waɗanda kalmar Allah ta tabbata a kansu su ne duk yadda kai ba sa imani. Ashe wanda kuma ya waye gari bai fahimci addini ba, amma kalmar Allah ba ta tabbata a kansa ba, ashe yu'min, yana iya imani. Waɗanda Allah ya toge imani sai ce waɗanda haqqat alaihim kalimatu rabbika, waɗanda Allah ya riga ya tabbatar da kalma a kansu cewa waɗannan har abada ba su samu shirya ba, to su ba su yi. Amma akwai waɗanda kalmar Allah ba ta tabbata a kansu na ba za su samu shirya ba. Ke sai ce walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azaba alim. Su waɗanda kalmar Allah ta tabbata a kansu, duk ayar da ka kawo sai sun mata tawili, duk ƙarfin hujja da ka ba su sai sun lankwasa. To yanayin su ne. Amma muhimmin abu, wanda kalmar kalimatu rabbika bai tabbata kai ba suna shirya. Yasa duk inda karanta wallahu la yahdi al Kafirin, har ka ce dukkanin ta akan su ne ga wanda ka ce a akwai waɗanda haqqat alaihim kalimatu rabbika su la yu'minuna, amma waɗanda kuma bai zama haqqat alaihim kalimatu rabbika ba yu'minuna. Mafhum? Tayyib, na'am.
ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
Wa matsalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, ibtigha'a mardatillahi, dan neman yardar Allah. Allah ka samu a cikin su.
Amin.
Allah ta'ala ka samu a cikin su.
Amin.
Allah ta'ala ka samu a cikin su. Wa tathbitan min anfusihim, suna cewa da neman yardar Allah kuma suna da yaƙini tabbatacce a zukatansu cewa wannan aiki ne na Allah, Allah ya yarda da shi. Misalin su kamathali jannatin, kamar misalin janna ne, wato lambu shine albustan, bi rabuwatin, wanda yake Jigawa. In an ce Jigawa, shi ma wuri ne maɗaukaki. Kamathali jannatin bi rabuwatin, wanda yake Jigawa, asabaha wabilun, wanda aka yi mamakon ruwa ya sauka a kansa. Jigawa ba garin Jigawa ba wai garin Jigawa ba. In an ce wuri Jigawa, ai wanda yake Bahaushe tsantsa ya san wuri da ake cewa Jigawa ne. To shi ake nufi da bi rabwatin asabaha wabilun. Wannan wuri yana Jigawa, sai aka yi ruwa a kai. Fa'atat ukulaha dhi'fayn, sai aka samu abincin ninkin baninki. Wa in lam yusibuha wabilun, in ma ba a yi mamakon ruwa ba, faqad ko da yayyafi aka yi, amfanin gona zai kyau. Wallahu bima ta'maluna basir, bisa ga duk abin da suke aikata Allah ta'ala mai gani ne. Wa masalul ladina, misalin waɗanda yunfiquna, suke ciyar da amwalahum, dukiyoyinsu, ibtigha'a mardatillah, dan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine muhimmin abu. Wancan misali wanda suke ciyarwa ba don Allah ba, su ne la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da iko akan komai da suka ciyar. Wannan kuma suna da iko. Wa matsalul ladina yunfiquna, misali waɗanda suke ciyar da amwalahum, amwal jam'i ne na malu, ibtigha'a, dan neman mardatin la, yardar Allah, da wa tathbitan min anfusihim, da wannan tabbatacce a cikin zukatansu. Kamar sani, kamar misali, kaga wannan shi ma tashbihi ne. Wani iri, wani tashbihi ne? Ƙarin ma wani tashbihi ne? Ƙarin ma ce ba dai baligi ba ne. Ai an ce kamar sani, so ka da aka kira shi da shi a baligi, don baligi bai da adatun tashbih ko? To kaga wannan ma ta kama da tamthilin ne. Kamar sani, kamar misalin jannatin, lambu ne ko gona, bi rabuwatin, wanda yake wannan wuri na Jigawa, asabaha wabilun, sai aka yi mamakon ruwa, almataru shadid, fa'atat, dalilin wannan sai ba da amfanin gonan bi'ifaini, ninki biyu mafi kankanta, amma bi'ifaini iya ɗaukan sama da haka. Yawa, an kira bi'ifaini shi ne iya nufin kamar tikiraran ne, maimaituwa ne. Zai iya kai ninki huɗu ko biyar ko shida ko bakwai. Muhallin abuwa na muhallin shahid a nan, Allah ya ce wuri ne Jigawa. In an ce Jigawa, wuri ne maɗaukaki. A nan zai tabbatar maka da abin da ake faɗa a science, conditions na photosynthesis, conditions necessary for photosynthesis. Na farko kaga akwai carbon dioxide. So duk wurin da yake maɗaukaki ya fi zama exposed to samun wannan. Na biyu akwai mai sunlight, hasken rana. Kaga abin da yake ɗage sama ai ya fi samun rana. Na uku akwai ruwa, abin da ke sama ruwa daga wurin sai ke fara zuwa, kaga akwai water. Sannan idan ukun nan sun samu, akwai kuma chlorophyll din da yake tare da shi ko? Waɗannan su ne conditions na me necessary for photosynthesis. Amma a waɗannan ayoyi guda biyu, da ta baya da muka yi da wannan, Wannan ya nuna mana photosynthesis ya faru, amma ta baya nuna bai faru ba. Amma akwai inda Allah ya ɗaya daga cikin hudun nan ba su samu ba. Ka duba ayat ta: ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ai an yi ruwan, an yi komai, amma me yasa amfanin bai yi ba? Saboda a matsayin mu na masu imani za mu karanta cewa photosynthesis yana faruwa ne, akwai carbon dioxide, akwai sunlight, akwai water, akwai me, waɗannan guda huɗu. Amma sai mu kara wani sharadi guda ɗaya, shi ne will na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ya faru na sharuɗan Allah ya ce abu kada yi, ba zai yi ba. Za ka iya samun duk condition huɗu su faru, sai ka amfanin gona kuma ya lalace. Saboda me? Saboda Allah bai ce ya faru ba. Shi yasa Allah yakan nuna mana in abu ya tsira nasa ne, in bai yi ba duk shi ne. Kaga ma za ka nemo ko misali.
أفرأيتم ما تحرثون؟ أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Wannan ya zama cikin Suratul Waqi'a, aya ta 63 da 64 da 65. Allah ta'ala ya ce: afara'aytum ma tahrithun, ba za ku yi dubi zuwa ga abin da kuke nomawa ba? Sai mana wata irin tambaya: a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Shin ku kuke tsirar da amfanin gona ko mu ne? Allah ne. To kaga wannan sharadi ne na photosynthesis ya faru. Idan waɗannan conditions huɗu sun faru, sai Allah ya ce ya ƙone, zai ƙone ko ba zai ƙone ba? Shi yasa ya ce la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Sun yi duk abin da yake humanly possible, amma Allah ya ce kada ya faru, don haka bai faru ba. Mafhum? Tayyib, la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Ba su da iko akan wani abin da suka aikata. Saboda wannan mashi'a ta Allah, Allah bai ce abin ya faru bai faru ba. Shi yasa ya ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un law nasha'u laj'alnahu hutaman fa tafakahun. Allah sai sa ya ƙone ko bayan da kuka iya. Mafhum? Tayyib, da haka a ka'ida ta mai imani, bayan ka kira conditions necessary for photosynthesis, sai ka ce kuma akwai mashi'a, ganin daman Allah. Duk yadda aka hada, za a samu likita kwararre da ya san komai, ya iya aikin, sai ya yi surgery. In Allah bai ce za mutum zai tashi ba kuma, sai a yi, sai mutum ya rasu. In Allah ya ce za a tashi, sai a ma samu kuskure a aikin kuma, sai Allah ya tada mutum. Wani abu idan likitan mutum nawa ne likita ke cewa saura wata 1 ko 2 ka rasu, amma sai Allah ya rayar da mutum shekara 10 ko 20? Ai akwai su da yawa. Saboda me? Saboda kai dan adam ilimin ka takaitacce ne, kana aiki da wasu condition ne necessary da ka sani, amma a wurin Allah ta'ala akwai mashi'a tasa. In ya ga dama yana yin abin da yake so, subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Don haka shi yasa yake cewa a wurin fa'atat, wannan gona sai ta ba da ukulaha, abincin ta, du'ifaini, ninki biyu, saboda ta samu ruwa isasshe. Kaga zaman wurin maɗaukaki an samu condition sun faru. Ga dai sunlight, saboda wurin is exposed to rana, ga ruwa, ga carbon dioxide, ga chlorophyll, duka sun haɗu. To amma sai mashi'ar Allah, sai Allah ya ce to abun yayi, kun fa yakun, sai faru. Shi yasa aka samu du'ifaini, ninkin ba ninki. Wannan malamai na kuma musulunci suka ce yana daga cikin gona da tafi albarka a mafiya yawan lokaci ne wurin da yake maɗaukaki. Idan gona tana sama, amfanin gonan ya fi kyau akan gonar da take ƙasa. Shi yasa Allah ta'ala ya kira shi ya ce bi rabuwatin, saboda babu gona da ya kai rabuwa, Jigawa, wuri wanda yake maɗaukaki. Bai za ka kira bi rabuwa. Yau idan ka ɗauki ƙasar the Netherlands, in ka duba harkar agric sai ga suna wani abun da yake kama da wannan. In ka duba, ƙaramar ƙasa ce a ɓangaren land, girman ƙasa ba ta da yawa. Saboda for example, gaba ɗaya land mass ɗinsu a Najeriya akwai state shida da kowace jiha ɗaya ta fi su land. Wace jiha ce ta fi kowace girman land a Najeriya? Niger State. Menene girman land mass ɗin? Akalla 76,000. Sai followed by wace jiha ta biyu? Borno State. Menene land mass ɗin? Wajen 70,000.
Sai ta uku wace jiha? Taraba State ita ce ta uku. Sai ta huɗu wace jiha? Kaduna State. Sai ta biyar wacce? Bauchi State. Sai ta shida wacce? Yobe State. A Najeriya waɗannan su ne jihohi shida da suka fi kowanne girman ƙasa, saboda mafi ƙanƙantar su a cikin shida nan Yobe ce, amma ita kanta Yobe girman land ɗinta a jiha ya fi ƙasar the Netherlands gaba ɗaya. Amma a haka su ne ƙasa ta biyu a duk duniya a yin amfanin gona da suke fitarwa waje a sayar su samu kuɗin shiga. A 2017 abin da suka samu a harkar noma kaɗai, wannan ƙaramar ƙasar da bata kai Yobe ba, ya fi abin da muka samu a oil and gas sama da ninki sau tara. Kuma noma suke yi. Su ne na biyu gaba ɗaya a exporting abu a duniya. Ƙasa ɗaya ta fi su. Wace ƙasa? USA ne kaɗai ta fi su. Kuma USA, when it comes to landmass, is over 270 times larger than the Netherlands. Ta fi su sama da sau 270 a girman ƙasa. Amma su ne na biyu. A ce na farko ya ninka ka sama da sau 270 a girman ƙasa a harkar noma, kuma ka zama na biyu a duniya, ai magana babba ce. Ya yanayin noman su yake? Mafiya sai kaga suna noma har akan gida. Shine kamar rabuwa. Sai mutum kaga rufin ɗin gidansa sai a yi gado kan gado, gado kan gado. Sai mutum a kan gida sai ya riƙa noma abun da zai ci a shekara da yana fitarwa kuma ana sayar a wata ƙasa ta waje. Kaga maganar mai rabuwa kenan. Shi ne bi rabuwa a kan gida ana yi, saboda yanzu akwai smart agriculture wanda yana cikin matsalar mu har yanzu manoma suke shan wahala, yayi karanci a nan. Da smart agri in ka samu ɗan ƙaramin fili gaba ɗaya da bai wuce 2000 square kilometers ba, a 2000 square meters, 2000 ya isa, sai ka noma abin da za ka ci a shekara, ka sai da kuma kashi ma 60 ko 70 cikin 100 a wurin, maybe bayan gidanka ne kaɗai. A smart agri mace na iya yin noma a cikin gida, a yi kwantena kwantena a wurin take noma, haka za a yi bokiti bokiti, a nan ake yin noma. Kaga tana yin albasa da ake kaiwa har wata ƙasa a sayar, kuma a cikin gidanta take yi. Wannan shine bi rabwatin asabaha wabilun. Kuma a nan ƙarin abun sha'awa, ana rage consumption na ruwa by more than 90% akan irin noman da muke yi. Don World Economic Forum suna bayanin cewa wajibi a ƙara kula da kyautata harkar noma, don nan gaba kaɗan in aka yi wasa za a shiga cikin fitina na ƙarancin ruwan yin noma. Saboda sun yi predicting using machine language cewa abubuwan da za a samu na rashin tashin hankali tsakanin ƙasa da ƙasa a duniya shekaru masu zuwa mai iya yiwuwa ne dalilin ruwa. Faɗa ne akan wannan ƙasa ta ce wannan kogin namu ne, wannan su ce namu ne. Suka ce kuma wurare guda biyar su ne waɗanda ake tsammanin za su iya faruwa tsakanin India da wajen Bangladesh, tsakanin India da Pakistan na biyu. Na uku suka ce akwai ruwan da ya zo tsakanin wajen Turkey da makamantansu, shi ne na uku. Na huɗu suka ce wannan Nile da ke wajen Afirka da ya haɗa ya yi bodarin ƙasashe 11. Na huɗu suka ce can wajen Mexico. Waɗannan ruwa guda biyar su ne wuraren da ake zaton akan ownership, mallakar ruwan, duniya za ta shiga halin ƙaƙa na kayan ba ɗauki mataki nan da gaba. So da haka dole a riƙa ƙirƙiro harkar noma da duk wani abu da zai taƙaita buƙatuwar ruwa. Yanzu duba abin da ke faruwa ko da kwanakin nan tsakanin Egypt, Sudan da Ethiopia akan ruwa. Saboda me za su sake refilling dam ɗinsu na biyu? Na farko da aka yi sama da mutum miliyan 5 ya shafe su. To yanzu ana noma kuma za su sake refilling. Sanda yanzu ƙasashen Afirka suka zo shiga tsakani ana neman kada abun ya kawo tashin hankali. Duka akan menene? Akan ruwa ne. To shi yasa nan gaban aka yi wasa, Allah ya kiyaye, ana iya samun jarrabawa ta ƙarancin ruwa saboda population yana ƙaruwa da yawa. Yanzu population a duniya is over 7 billion. By 2050 ƙasa irin Najeriya mai iya za mu zama na uku a yawa a duk duniya. Ina ruwan da za a sha in ba ɗauki mataki ba? Ina ruwan da za a sha? To yasa duk wani abin da zai taƙaita buƙatuwar ruwa duniya tana kula da shi a yanzu. Wannan smart agri ɗin, ruwa yana rage buƙatuwar ruwa akan irin tsarin noma da muke da more than 90%. Sannan aiki da maganin ƙwari ma ba aiki da shi gaba ɗaya. Taki mafiya yawa ba cika buƙatar sa.
Yin noma. Don haka fa'atat ukulaha dhi'faini, wannan wurin da aka samu ya zama jigawan ne, kuma ya samu carbon dioxide da sunlight da komai da ake buƙata a wurin, da water da ruwa da ake buƙata, sai ya ba da amfani ninkin ba ninki. Shi yasa na ba da misali akan da Netherlands, ya ba da ninkin ba ninki. Allah ya ce fa in lam yusibuha wabilun, idan ba a samu wannan mamakon ruwa mai yawa ba, sai ya ce fatal, ko da ɗan yayyafi aka yi, to ya wadatar, amfanin gona zai kyau. Ko da yayyafi aka yi, me zai faru? Amfanin gona zai yi kyau. A ɗan yayyafi kaɗan, ba sai an buƙaci ruwa da yawa, ɗan yayyafi ya isa. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna basirun, bisa ga abin da kuke aikatawa Allah subhanahu wa ta'ala mai gani ne. Wanda ya sadaka yayi gori, kun ga ƙarshen sa, ya tashi a tutan babu, zero. Sai ya je filin kiyama, sai a ce sadaka da ya ta azumi na abinci ya bayar, nawa ya kashe? ₦500,000. Me ya biyo baya? Ya yi gori. To nawa za a bashi? Zero. Tufatar da marayu ya yi guda nawa? Guda 30. Nawa ya kashe? Ya kashe ₦110,000. Ya yi gori ko bai ya yi gori. Nawa ne max ɗinsa? Zero. Shi ne la ya ƙadiru na ala shay'in mimma ka, sai a ta zero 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 plus zero plus zero plus zero zai ba da nawa? Tafiyar da aka shi ne zero. La ya ƙadiru na ala shay'in mimma kasabu, ba abin da za su iya samu. Amma wannan masu imani kuma sai Allah ya ce ko da yayyafi aka yi sai ya amfani. Fatallu shine misalinsa, shine ana neman taimako. Ga wani maraya ana buƙatar a ciyar da shi, a tufatar da shi, a kai shi asibiti. Nawa ake so? Allah, ana buƙatar 40,000. Sai ce Allah ba da shi, amma ga ₦4,000, sai ba da gudunmawa. To shine ɗan yayyafi. Shikenan Allah ya ga zuciyarsa, sai ba shi cikakken ladan ya ɗauki nauyin maraya. Don haka wallahu, Allah, bima ta'maluna, bisa ga abin da suke aikatawa, basirun, mai gani ne. In Allah ya ce yana gani, tahdidi ne. A mafiya yawa tahdidi ne. Su waɗancan Allah ya gana su masu gori, su kuma waɗannan masu imani da Allah ya ce ya gana su, menene? Shine ladan su ba zai lalace ba. Na'am.
أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار، له فيها من كل الثمرات، وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Allah ya ce a yawaddu ahadukum, shin ɗayan ku yana son an takuna lahu jannatun, ya zama iya da wani lambu ko gona, min nakhilin, na dibino, wa anabin, da inabi, tajri min tahtiha al-anhar, wanda korama ke gudana karkashi, lahu fiha min kulli thamarat, a cikin iya da dukkan 'ya'yan itatuwa, wa asabahu al-kibaru, sai girma ya kama shi. Shi ya kai shekarun da ba zai iya aiki ba. Wala hu dhurriyyatun du'afa, ƴaƴansa kuma ƴan ƙanana ne, ƴan ba na babu, masu rauni. Fa asabaha isarun, sai wata iska ta zo, fihi, a gonan, narun, da wuta a cikinta, fa hataraka, sai ta kona gonar. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkaruna. Kwatan kwatan haka Allah yake baku bayyana muku ayoyinsa ga mutane masu tunani. Ayawaddu ahadukum, shin ɗayan ku yana so? Kalmar a ɗin nan lil istifham ne, amma istifham din kuma na hani ne. Yawaddun nan kuma muhabba ne. Shin ɗayan ku ya shi'u an takuna, ya kasance lahu, iya da jannatin, gona, a ce gonarka ne take can Keffi ko take Suleja ko kuma take Gwagwalada, gona lafiyayya, min nakhilin, tana da dibino a ciki, wa anabin, da inabi, kuma baya ga wannan tajri min tahtiha al-anhar, ƙarƙashin su akwai korama, kuma akwai dukkan 'ya'yan itatuwa.
Amma sai aka kira dibino da inabi. Me yasa aka ba da misali da su? Me yasa Allah ya kira dibino da inabi? Kuma gaba sai ya ce akwai dukkan 'ya'yan itatuwa, saboda a nan ya yi abin da ake kira al-itinab ne a wurin malaman balaga. Zikrul khas qabla al-am. An kira khasu ne, daga baya amun ya zo. Me yasa Allah ta'ala ya kira an-nakhil wa a'nabin? A gonar akwai dibino da inabi, gaba kuma ya ce da dukkan 'ya'yan itatuwa. Saboda dibino da inabi su ne abincin da suka fi kowanne falala a wurin zama mai kenan hybrid abinci. Me za mu fassara hybrid? Shi abinci ne na me? Eh? Abinci ne kai kaɗai gayya. Abinci ne kai kaɗai gayya, komai akwai a ciki. Dalilin da yasa aka kira sa na ce muku inabi da dibino ya fi zama kowane abinci zama hybrid. Nau'in abubuwan da muke ci da sha kala uku ne. Na farko akwai sweet, abin da ya shafi wannan ko abin da za ka sha na sweet ko wani abu na juice, duka ka haɗa su a ɓangaren halawa, shine abubuwan ɗan zaki. Na biyu akwai abin da ake kira at-ta'am awil food, abinci, shine za ka ɗauki kamar masara ko shinkafa ko gero. Na uku akwai abin da ake cewa alfakiha, ‘ya'yan itatuwa kamar lemo ko ayaba ko mangwaro ko makamantansu. To da dibino da inabi su biyun nan duka uku ana ɗaukar su a matsayin wannan. Shi dibino da inabi ya shiga cikin ɓangaren halawa. In ana irga abubuwan sha'awa na tsotsa na alewa, ya shiga ciki. In ana irga abinci, dibino abinci ne, inabi abinci ne, kana iya yin buɗe baki da sahur da shi ka koshi. Abinci ne, fruit ne. Na uku ana irga alfakiha, fruits, dibino da inabi na ciki. To sai zama dukkan nau'in guda uku da ake buƙatuwa na ce su waɗannan biyun duka uku sun game su: halawa da fakiha da fruit. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, shi sa Allah ya ba da misalai da su saboda su suna shiga har gurbi uku da ake buƙata. Shi sa fiyayyen halitta yakan yi sahur da dabino. Saboda me? Saboda shi qut ne. Kuma da shi yake buɗe baki. Me dalili? Saboda fakiha ne, fruit ne.
Na'am.
Amin, amin. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, na'am. Don haka tajri min tahtiha al-anhar, wannan gonar tasa shi mutumin din, ƙarƙashin ta akwai korama, idan ruwa da ke gudana. Wannan gudana yake bayyana maka ana son yin irrigation, za a yi cikin sauƙi, ana iya irrigation easily. Anhar kuma jam'i ne nahar. Nahar kuma idon ruwa ko hanyar ruwa, anhar kuma hanyoyin ruwa. Lahu, shi wannan mai gona din yana da fiha a cikin gona din min kulli thamarat, dukkan 'ya'yan itatuwa akwai. In kana son lemo akwai, kana son ayaba akwai, kana son mangoro akwai, kana son apple akwai, duk wannan akwai. An kira waɗancan guda biyu, dibino da inabi, saboda sun fi daraja a cikin sauran. Wa asabahu al-kibar, kawai kuma sai girma ya kama shi. Gonar ta taso kuma ba abun a girbe ce ba, shi kuma gaɓar ƙarfi ta ƙare da ba zai iya zuwa gonar ya aiki ba. Bai da kuɗin da zai biya ma'aikata su masa aiki, bai da wanda za su taimaka masa, sai me? Sai 'ya'yansa. Sai Allah ya ce to 'ya'yan, walahu dhurriya, yana da 'ya'ya, ga Ibrahim nan, ga Musa nan, ga Isa nan, ga Ɗanladi nan, misali ga Hawwa'u nan, ga Safiya nan, 'ya'yansa du'afa, duka 'yan ƙanana ne, masu rauni ne. Wato ba wai raunin shekaru ba, raunin yarinta. Wannan shekara 3, wannan 4 da rabi, wannan shekara 5, gaba ɗaya baban shekara 9. Waye zai yi aiki a cikin su? Sai Allah ya ce du'afa, masu rauni ne saboda yarinta. Muna gane misalin?
Na'am.
Ga gona dai ta yi kyau, ga duk abin da ake so akwai, shi shekaru sun wuce ba zai iya ba, ‘ya'yansa ba su kai gaban ƙarfi su taimake shi ba. Ai kaga an shiga wata fitina. Kuma bai da halin da zai iya biyan manoma su noma masa gona, bai da kuma wani mai masa aiki. Ya sa waɗanda suka iya aure da wuri saboda wayo, in akwai uzuri mai kyau na shari'a babu damuwa. Amma duk wanda ya aure da wuri, wani sai ya kai 60 bai yi ba, bai sani zai zo ya haifi jikansa ne. Ita kuma rayuwa haka take. Yanzu ka ga arama da yansa, sai ka ɗauka abokanansa ne. Sai ka ɗauka abokanai ne, sai ga ɗanka shi yake tuka ka a mota kuke yawo.
Kuma kai ga ƙarfin, shi da ƙarfin.
Allahu akbar. Na'am.
Shi ga ƙarfin, amma ka kai 60 ka haifi ɗa. Idan kana buƙatar da ya zai girme tuka ka mota. A in kana da nisan kwana, ran da ya kai tuka motar, kai a lokacin kai a sai an ɗaga ka. Nan za ka je da motar. Zai kai matakin da idan ya zama mutum, ko kana raye ba ka buƙatar sabin kaya ka yi ɗinki. Ɗanɗanon bakin ka bai jin zaƙi, bai jin gishiri. Ba ka da wata buƙata ta duniya. Kana zaune a gida ne tsakaninka da iyalanka, sai dai kuna ba wa juna haƙuri. Ba wani abu. To shi ne wala zurriyatun du'afa. Allah ya ce fa asabaha i'sarun. Wannan gona sai ya same ta ne i'sarun. I'sarun. Menene i'sarun? Shine iska. Fihi narun. A cikin wannan akwai wuta. Fa ihtarakat, sai gonar ta ƙone.
Allahu akbar.
Shi kaga ba tashin hankali da ya kai ka sa rai akan abu za ka amfana ana mutum. Inda tun da ya shuka ba ta tsiro ba, to bai sa rai ba. Idan iyalinka kana tare da kana so ka samu haihuwa ba ta samu juna biyu ba, ya fi sauƙi da a samu juna biyu sai ta yi watanni sai ya zube, to ya fi zafi. Saboda me? Saboda samun juna biyun ya sa ka sa ran za a samu karuwa. To shi halin da ya shiga, gonar ta yi, shi shekaru sun kai, ‘ya'ya ba za su yi aiki ba, kuma ta zo ta ƙone gaba ɗaya. Ya riga ya sa rai a kanta, maybe ya riga ya yi budget ma me zai da gonar. Fa ihtarakat, sai ta ƙone. Wannan kuma yake bayyana mana cewa shi arziki bin Allah yake ba wa mutum, sabon Allah baya ba da arziki. Duk wani arziki da kake nema, bin Allah yana ba da shi, amma sabon Allah baya ba da arziki. Wannan misali ne, akwai wasu misalai a Qur'ani ne waɗannan arama karin ko guda ɗaya da kaga ya dace.
ومن إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون.
To kaga wannan
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم.
Na'am. A nan wurin misalin da arama ya ba mu cikin Suratul Qalam ko aya ta 16, 17, 18, har ma aya ta 33, har sai ka isa wurin. In ka ɗauki waɗannan misalai, ita ma misali da irin wannan. ‘Ya'ya ne suna da uba, bisa ga maganganun malaman tafsiri, Allah ya ji kansu. Babansu mutumin kirki ne, sai ya rasu. Su kuma sai suka ɗaura niyyar, yana taimaka talaka, su kuma suka ɗaura niyyar bari su yi shirin rowa su hana talakawa amfanin gonar da baban yake bayarwa. Za ka suka ce bari su je a dare su girbe amfanin gonan, su tattare, su ɓoye, saboda kada talaka ya gani ana yi da rana ya sa rai. Shi yasa Allah ya ce inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunha musbihin. Mun jarrabe su kamar da muka jarrabe ma'abota gona. Allah ya ce suka shirya rowa na komai sun yi. Wala yastahnun, suka ce gobe za mu yi, ko insha Allah ba su ce ba. Allah ya ce fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna. Aya ta 18, Allah ya ce sai fa tafa alaiha ta'ifun, sai mai dawafi ya kai wa gonar dawafi daga wajen mahaliccinka a daren da suka kwanta gabanin su farka su je. Fa asbahat kassarim, sai ta waye gari duk an girbe ta, ta lalace. Fatanadaw musbihina, wajen cikin dare gabanin asuba suna cewa ku zo da sauri mu gudu mu je mu girbe kada talaka su dame mu. A mithlu ala harfikum in kuntum sarimin, ku yi gaggawa mu je mu girbe a dare, in dai da gaske za mu girbe din. Fantalaqu wa hum yatakhafatun alla yadkhuluna al-yawma alaykum miskin wa ghadaw ala hardin qadirin falamma ra'awha qalu inna la dallun. Da suka zo gona suka ƙone, suka ce a nan ba gonar ba ne, mun bar hanya, maybe mun kauce ta can kuma can za mu je. Fa asbahat kassarim, suka ce wata kila mun bata, inna la dallun. Sai a cikin su qala awsatuhum, duk yadda aka lalace sai an samu dama dama. An kama wani dan fashi wani lokaci a notice, ana hira da shi, aka ce in kun yi fashi ya kuke yi da kuɗin? Sai ce a cikin su akwai wani wanda baya cin amanan an bashi, shi suke bawa gabanin gari ya waye a raba.
Baya cin amana ɗan adam, wai saboda shi an ba shi baya taɓawa. To a cikin su marowatan sai aka samu ausatuhum, wanda ya fi kowa hankali da zama dama dama da saboda wai ko a cikin gidan giya akwai wa? Akwai sarki, akwai babba. A cikin yan giyan aka taru, akwai wanda ke ce a bari za a bari, shi ma ɗan giyan ne, amma yin magana sai ce a dattijo ya yi magana wai shi. Shi ne qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Shine mai hankali hankalin na irin wannan ya ce ba na ce muku ku yi tasbihi ba, ban ce mu koma zuwa ga Allah ba. Fa aqbala ba'dhum ala ba'd yatalawamu, sai kuma suka fara zargin juna: ai kai ka samu rowan nan, kai ka ce wanda a ba ni ba ne, wane ne, a ba ni ba ne, wane ne. Ba wuce ya ce wai laifi bai da Ubangiji, kowa sai kauce. Shine fa aqbala ba'dhum ala ba'd. Daga ƙarshe a cikin magana mafi inganci sun tuba zuwa ga Allah, wanda shine muhimmi. Don haka Allah ya ce fa ataraka, sai ta ƙone. Kazalika, kamar haka, yubayyinu Allahu lakum al-ayat, Allah yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tatafakkaruna, da kuna so ku yi tunani. Duk wanda yana ƙara ya ƙunshi abubuwa da yawa sun shiga cikin misalan. Zan iya ba da misalai na rayuwa guda kamar 50 akan konewar wutan nan. Sadaka guda ɗaya ne a ciki, sai mutum ya gama aikin arziki ya je lahira sai ya ga abu babu shi a wurin, ashe ba don Allah ya yi ba. To wannan kawai misali ne guda ɗaya. Shi yasa kuma duk misalan Allah nan mu riƙa dubawa, wa ma ya'qiluha illa al-alim. Shi yasa ya ce la'allakum tatafakkaruna, don ana neman ku yi me? Ku yi tunani. Allah ta'ala ya samu a cikin bayinsa masu tunani. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Za mu dakata aya ta 266 insha Allah ta'ala zuwa gobe. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.